Fahimta? Yanzu manya-manyan matsaloli da malam ya tattauna mana shine yayi magana akan saki uku, yayi magana akan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in. Mu ɗauki maganar saki uku. Saki uku lokaci guda, me ya hukuncin shi a cikin shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kaɗan daga cikin dalilan da malam ya kawo nan, dukan su mafi yawa ya kawo dalilan da ka nuna saki uku matsayin mina, matsayin saki guda ne. To sai mu kawo wasu dalilai da ka nuna saki uku matsayin saki uku na, sai mu ji su ko sun ka dogara. Tunda nan malam bai kawo waɗancan ba, al'adar malam a wurin karantarwa yana kawo abin da shine rajihin zance, magana mafi inganci. Don haka tunda ita malam ya gamsu da ita, sai ya kawo wannan. Kuma gogewa ne a fage na ilimi. Ma'ana, in kana son ka ba da sako, wanda dai abin da ya rinjaye, inda za ka kawo maganar wane da maganar wane shine zan tattaunawa ce tsakaninka da ɗaliban ilimi. Sai ka ce su wane sun ce kaza, ga dalilin su, su wane sun ce kaza, ga dalilin su, sai ka yi tarjihi. Amma mutum na ya kira ka ya tambaye ka me ya hukuncin kaza, kawai faɗa mai abin da arrajihin zance. Me ya hukuncin wanda ya saki mace saki uku lokaci guda? Sai ka ce saki guda na, shikenan. Amma in an samu wani malami ya ce a'a, saki uku na, ko in an ka haɗa ku sannan za ka ce wato dalili saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ana fahimta? To an samu adadi da yawa na malamai sun ka ce wanda duk ya saki mata ce saki uku, saki uku na, ba saki guda ba ne. Cikin adadin waɗannan malaman akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imamu wa? Imamu Abu Hanifa. Akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Akwai Muhammad bin Idris Shafi'i. Akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Dukkanin waɗannan arba'atu mazahib fahimtar su, wanda yayi saki uku lokaci guda saki uku na. Sai dai a tsakanin su akwai wani saɓani, wanda wani saɓani na na wani reshe. Wani irin saɓani? Shine Imamu Shafi'i shi yana ganin saki uku lokaci guda, bayan sakin uku sun yi, kuma ba bid'a na ba, ba a saba ma Allah ba. Amma sauran su Imamu Malik suna ganin saki uku lokaci guda an saba ma Allah, saki na na bid'a, amma dai saki yayi. Dawa dawa ne ce? Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik bin Anas, Muhammad bin Idris Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce fatawar Imamu Al-Auza'i, ita ce fatawar Lays bin Sa'ad, ita ce fatawar Sufyan Sauri, ita ce fatawar Ibn Abi Layla, ita ce fatawar Muhammad bin Jarir al-Tabari. Dukkanin waɗannan da ni ambata, maganar tana cikin littafin Al-Istizkar na babban malami Ibn Abdul Barr bin Asim An-Namari, wani gogaggen malamin sunna na wanda ya tumbatsa a fagen ilimi. Wannan malamin ya mutu shekara ta 463 bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan juz'i na 6 shafi na 8. Wannan fatawa ta Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, cewa saki uku lokaci guda sun yi, in kai matar ka ka rabu da ita sai ta yi auren wani ya sadu da ita sannan ka koma aurenta. Mai so ya diba littafin Muqaddimat na wani bijinin malamin sunna Ibn Rushd al-Maliki. Wannan malamin ya mutu shekara ta 520, ya kawo mujalladin farko shafi na 501. Wani malami? Ibn Rushd al-Maliki a cikin littafin ne Muqaddimat. Haka wannan magana tana cikin littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, shi ma na Ibn Rushd al-Maliki. Sai dai wannan ya mutu shekara ta 595. Kun ga shi ma wancan Ibn Rushd al-Maliki mai muqaddima ya mutu shekara ta nawa? Ya mutu shekara ta 520. To wannan Ibn Rushd shi ko mai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, shi kuma ya mutu shekara ta nawa? Shekara ta 595. Yana nan juz'i na 3 shafi na 86. Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce in ka saki mace saki uku lokaci guda, saki uku sun yi. Mai so ya karanta At-Tanbihu bi Fiqh Shafi'i na bijinin malamin suna Ibrahim Shirazi. Wannan malamin wani gogaggen malami na a mazhabin Muhammad bin Idris Shafi'i. Ya wallafa littattafai wanda duk ɗalibin ilimi yana karanta littattafan Ibrahim Shirazi zai samu wayewa a wannan fage na tattaunawa tsakanin malamai, saboda in ya kawo magana sai ya yi ƙoƙari ya kawo dalilinta. Shi ma ya mutu tun shekara ta 476. Shekara nawa? 476. Ya kawo shi mujalladin farko shahi na 175. Maganar Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, tana cikin littafin Al-Insaf fi Ma'rifatir Rajih min al-Khilaf ala mazhabi Imamu Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Shi wannan malamin ya mutu tun shekara ta 885. Shekara nawa? Shekara ta 885. Shi ma ya kawo juz'i na 8 shahi na 451. Shahi na nawa? Shahi na 451. Fatawar Imamu Abu Hanifa cewa Saki uku lokaci guda, saki uku na mata ka rabu da ita, tana cikin littafin Bada'i'us Sana'i fi Tartibi Shara'i na babban malami Alauddin Abubakar bin Mas'ud al-Qassani. Wannan malami ya mutu tun shekara ta 587 bayan hijiran annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan magana shi ma juz'i na 3 shahi na 90. To duk abin da ya kamata mu sani, me dalilin su Imam Malik, me dalilin su Imam Shafi'i, me dalilin su Imam Ahmad, me dalilin su Imam Abu Hanifa, me dalilin su Imam Al-Auza'i, me dalilin su Layth bin Sa'ad, me dalilin su Sufyan al-Thawri, me dalilin su Ibn Jarir al-Tabari, me dalilin su Ibn Abi Layla? Ina hujja ku da muka dogara da ita? Sun ka ce shi Allah maɗaukaki da yayi umarni cewa ga yadda za a yi saki, shi Allah bai ce in an yi sai an koma yi sannan abin yayi ba. Sun ka ce Allah da ya ce at-talaqu marratani, at-talaqu marratani, wannan jumla da Allah ya amfani da ita mutlaka ce, tana ɗaukar a saki a koma saki, tana ɗaukar a saki lokaci guda. Tana mi? Tana ɗaukar a yi saki a koma saki, tana ɗaukar a saki lokaci guda. Don haka ku da kun ce ana nuhin saki wanda shari'a ta yadda shine saki na biyu, kuna fahimta? Shine saki na biyu, kuna nuhin marratan ba'da ukhra. Yanzu ana biɗan nassin da an ka nuna haka, amma ita ayar bata nuna haka ba. To yaya za a yi ku nuna mana cewa aya bata nuna haka ba? Suka ce mu kalli yanzu, kalli jumlar da Allah ya amfani da ita. Yanzu kalmar at-talaqu a ka'ida ta ɗaliban ilimi, at-talaqu mubtada'un marfu'un ne wa alamatu raf'ihi dammatu zahira. At-talaqu menene? Mubtada'un marfu'un. To sai mu ɗauka marratani habar ne, shi ma mi marfu'un bil alif li'annahu musanna, domin marratani tasniya na nami na marratan. Allah ji dan Ibnu Malik a cikin Alfiya yake ta bil alif irfa'il musanna wa kila iza bi mudbarin mudafan musila. Kuna fahimta? Da alif ake mi bil alif irfa'il musanna wa kila idza bi mulbarin mudafan musila kilta kaza kasnani wasnatani kamnaini wamnataini yajriyani. To tunda shine ka'idar, to yaya an kai yanzu kuka zo kuka ce za a yi shi ne marratan ba'da marra? Sun ka ce a'a, laysa min hususi tasniya at-tabiqu bainahuma, baya cikin keɓantaccen abubuwan tasniya at-tabriqu bainahuma, cewa sai an raba. Ba inda an ka nuna cewa in an ce abu kaza musanna ne, to at-tabriqu bainahuma. Me yasa muka ce marata ni musanna na? Saboda ku ɗauki ka'ida, duk abin da bai da, duk abin da kowace ka'ida ta Larabci akwai abin da sai dai a ce mai mulhaq ne bil musanna. Ma'ana akwai abin da sai dai mu riskar da shi bil musanna in baya da mi, in baya da mi, in baya da mubradi. Duk abin da baya da mubradi to ba za mu ce mai musanna ba, sai dai mu ce mai mi mulhaq bil musanna. To amma marratani yana da mubradi ko bai da? Me mubradin sa? Marratan. To sai sun ka ce walaysa min hususil marrataini at-tabiqu bainahuma, baya cikin keɓantaccen abubuwan marrataini a raba tsakanin su. Sun ka ce Qur'ani ya nuna haka, hadisi ya nuna haka, yaren Larabci ya nuna haka. To ku yi mana ishara mu gani. Mu koma Suratul Qasas. Allah yana ba da labarin mutanen da sun kai imani da annabawan da sun ka gabace su. Misali irin su Najashi, ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya kawo labarin su sai Allah ya ce ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabaru. Irin waɗanga da mun ka ba ku labari, yu'tauna ajrahum, za a ba su sakamakon su marrataini, lumki biyu, shudi biyu. Don mi? Sai Allah ce bima sabaru, saboda abin da sun kai na hankuri. Yanzu marrataini da Allah ya ce, meye ma'anar marrataini a cikin wannan aya ta Suratul Qasas? Sun ka ce fa innal ma'ana ala muda'afatil ajri fil marratil wahida min al-ita'i. Fa innal ma'ana ala muda'afatil ajri fil marratil wahida min al-ita'i. Ba Allah na nufin ranar alkiyama za a ɗauki sakamako a ce ga sakamakon ku na biyar yadda da Annabi Isa annabin Allah na ba, an yi na ɗai. Ga sakamakon ku na yadda da Annabi Muhammad annabin Allah na ba, an yi na biyu. Ba haka Allah yake nufi ba. Abinda Allah yake nufi shine sun ka ce wato fa innal ma'ana ala muda'afatil ajri fil marratil wahida min al-ita'i. Ma'anar wannan za a lunka ladan ne, amma fil marratil wahida min al-ita'i, so guda za a basuwa, amma an yi lunka, an yi double. Don haka saki biyu kaka son kai ko saki uku, sai kan lunka kai double kan basuwa, yayi daidai da wancan ko bai yi ba? Mu koma Suratul Ahzab. Allah maɗaukaki yana yabon matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah maɗaukaki ya ce wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan.
Me zai faru? Sai Allah ce nu'tiha ajraha marrataini, nu'tiha ajraha marrataini, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi. Ku matan manzon Allah, duk wanda ta yi da'a ga Allah daga cikin ku, ta yi da'a ga manzon Allah, wa ta'amal salihan, ta yi aiki na gari, sai Allah ce nu'tiha ajraha marrataini, za mu ba ta sakamakonta lumki biyu, lumki biyu. Shin Allah na nufin ranar alkiyama za a ce matan manzon Allah ku taho ku amsa, bayan sun amsa a koma ba su? Haka aka nuhi? To yaya ake nuhi? Sun ka ce falaisa ma'ana marratan ba'da ukhra, li'annaha innama tu'da marrataini fi ita'in wahida. Kawai za a ba su ne shudi biyu, duk wanda za a ba, za a ba ta lunki biyu, amma ba su so guda za a yi, ba za a ba su a dawo a sake basuwa ba. Kai haka dai sun ka ci gaba. In takaita muku, wato abin da riƙa sun ku lura, suna son su nuna can da Allah da ya ce a talaqu marratani, ita marratani ba ta nuna karatan ba'da ukhra. Amma waɗannan malaman suka ce kai, mu ba alqur'ani, qur'ani ya nuna mana in an ce marrataini ko marratani yana nuna sai an yi an saki, yaren larabci ya nuna, hadisin manzo Allah ya nuna. Misali, Allah madaukake na cewa sanu'azzibuhum marrataini. Allah yana magana akan munafukai, suratul Tauba. Allah ce za mu azabtar da su marrataini, sau biyu, lokaci guda za a musu azabar. Duk malaman tafsiri in suka zo za su nuna za a azabtar da su a nan duniya, kuna fahimta? Sannan kuma a azabtar da su a cikin kabari, sannan a mayar da su ina? Ranar alkiyama, zuwa ga azaba mafi girma. Suka ce ga Allah ya yi amfani da marrataini, yana nufin marratan ba'da ukhra. Kuna fahimta? Suka ce kuma a yare na larabci yanzu in ka ce ji'ituka marrataini, me kake nufi? Ka zo sau nawa? Don kuma bai ɗauka kai ihtimal. To yanzu wani magana ce ingantatta, wace magana ce marjuhiya? Abin da yasa ban taba muku waɗancan ruwayoyin ba na hadisan da suke magana da laka Abu Rukana, Ummu Rukana, dukkanin su ruwayoyi na waɗanda ka aje su ɗaya gefe, amma dai tabbatattan magana shine abin da malam yayi ishara akai ne, shine abin da malam yayi ishara a kai ne na cewa tabbatattan magana shine abin da manzon Allah ya rayu a kai ne, sahabban manzon Allah sun karai. Allah ya Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake ta da zaka lisa wasu sahabban manzon Allah ɗai bayan ɗai, yana ganin saki uku matsayin saki gudana, zaka same su sama da sahabi 1000 kada. Kuna fahimta? Abin da yasa kun ga su masu cewa saki uku matsayin saki gudana ba a ko lisa huwa, don ba su lisa.